Ko ka san cewa za ka iya amfani da Meta AI domin ƙirƙirar hotuna a salo daban-daban? Ku biyo ni a cikin wannan bidiyo don yin cikakken rahoton. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Almaqary Tech, kuma a cikin wannan shiri namu. A shirin mu na yau za mu yi muku bayani ne akan Meta AI. Yanda Meta AI take ƙoƙarin transforming, sannan su ƙoƙarin ba ta damar karɓar hotuna tare da generating maka sababbin hotuna ko kuma wasu hotuna daban a gurare daban-daban masu ƙayatarwa. Amma kafin mu shiga cikin shirin, idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, inda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Idan muka yi duba da Meta AI, mun yi a ɗora bidiyo a kanta kwanakin baya wanda yake bayani akan yadda suka introducing ɗinta a cikin WhatsApp. Sai dai a ƙoƙarin su na ganin cewa sun faɗaɗa al'amuran da ke cikinta, sun yi ƙoƙari, suna ƙoƙarin kawo wani feature wanda zai ba ta damar karɓar hotunanka, wato hotunan da ka tura mata, sannan ya ba ta damar ƙirƙirar maka sababbin hotuna a salo daban-daban na yanayin fuska da kuma gurin da za ta sanya ka. Za ka iya tambayar ta cewa ta yi maka imagining wannan hoton. Za ta kai ka cikin forest ne, za ta samar maka background mai kyau, sannan za ta saka ka haka, kuma za ta yi maka generating kanka kamar 'yan tsana, yadda dai aka saba ganin AI images suna yawo irin na Gemini da sauransu. Wannan hanya ce da suke ganin za ta ƙara faɗaɗa ko kuma za ta ƙara bunƙasa ita wannan AI ɗin tasu, domin su ga cewa ta zarce kowace AI da ake tinƙaho da ita a faɗin duniya. Sai dai har yanzu a cikin wannan gudu suke, domin cewa har yanzu ba su samar da damar da za ta karɓi hoto ta yi maka wani abu da shi ba. Hasali ma idan ka tura mata hoto za ka ga cewa ba za ta yi maka reply ba. Sai dai suna ƙoƙarin saka wannan, tabbatar da wannan feature ɗin a 'yan kwanaki gaba ko kuma a update ɗin da suke shirin saki a gaba. Fatan za ku ji daɗin wannan feature idan ya zo gare ku. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku mana sharing. Duka duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarku. Mun gode.